Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana zaɓen waɗanda zai aika daga cikin mala'iku da annabawa. Allah maɗaukaki ya zaɓi waɗansu mutane ya aiko su ga duniya, ga al'umma a matsayin manzanninsa, su gaya musu abin da za su yi na dalilin da ya sa Allah ya halicce su. Daga cikin waɗannan manzanni da Allah ya zaɓa daga cikin mutane, Allah Maɗaukaki ya fifita guda biyar daga cikinsu. A cikin kowace al'umma akwai wanda aka zaɓa ya zama jakadan Allah ga wannan al'umma, ya karantar da su, ya koya musu tauhidi. Allah yana cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. A cikin kowace al'umma an aiko da manzo. Wannan aya sai ta 36 a cikin suratul Nahl. A cikin annabawan da Allah ya ko gaba ɗaya wanda mun ji su a baya, to akwai guda biyar da Allah ya zaba a matsayin su ne masu daraja ta ɗaya. Ana ce musu ulul azmi minar rusuli, annabawa masu daraja ta ɗaya daga cikin manzannin Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin su biyar ɗin kuma Allah sai fifita guda biyu daga cikinsu, shine Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin su biyun kuma Allah sai fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga shine na ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya fifita ya aiko su da manzanci zuwa ga duniya. Abu na biyu, Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani a matsayin waɗannan annabawa da aka ambace su duk sun zo ne sharan fage ga zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kana so ka fahimci wannan, ka karanta aya ta 81 a cikin suratu Ali Imran. Allah maɗaukaki ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansuranna. Ane mutum. Allah sai da ya jawabi ga annabawan da aiko gaba ɗayansu, shi ya san yadda ya tara su ya musu bayani subhanahu wata'ala. Ya ce zai aiko su ga duniya a zamunna daban-daban, amma akwai babban su. Idan Allah ya yanke shawara ya turo su a zamanin kowane annabi ne, zai kauce ba shi guri. Kowane annabi ne a zamaninsa yana matsayin annabi, yana wa'azi. Idan manzala sama ya zo, to zai ba shi guri ya koma bayan shi. Allah ya ce sai da wannan dukan annabawa suka yadda, sannan ya ba su annabta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne cikakken annabi da Allah subhanahu ta'ala wato ya aiko. Sauran annabawa suna matsayin sharan fage ne wato a gare shi. Allah maɗaukaki ƙara masa daraja. Abu na uku, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi fifiko na hankali. Duk wani mai hankali da ka sani, to ƙasa yake da hankalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ga mana wannan a cikin suratul Najmi aya ta 2, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan manzo naku Annabi sallallahu alaihi wasallam Bai taɓa ɓacewa ya yi kuskure ya ambaci abin da ba shi kenan ba. Wannan yana nuna cikakken hankali da inda babu wani abin da za ka gani ka ce da haka aka yi da ya fi. Duk abin da za ka yi tunani sai dai ka dawo kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wato ya faɗa ko ya zartas. Abu na huɗu, Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ba shi fifiko na gani, ganin abin da ya kamata da gani yanda ya kamata. Ka san kallo akwai wanda ya kamata, akwai wanda bai kamata ba. Idan mutum yana kallon ka da kallon da ya kamata, za ka iya ganewa. Idan yana kallon ka da kallon da bai kamata ba, za ka iya ganewa. Idan mutum yana maka kallon na ganin daraja, za ka gane a idonsa. Idan yana maka kallo na ganin ƙasƙanci, za ka gane a idonsa. To saboda haka duk wani wanda zai ƙwallafa, zai ƙillara idonsa ya kalli wani abu, to kallonsa yana ƙasa da ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wanda ya fi shi iya kallo, babu wanda ya fi shi iya sa idonsa a inda ya kamata. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kana ulaika alaihim kana anhu masula. Allah ya ce zai tambaya idanka ina ya kalla inda bai kamata ba. To idanun manzon Allah sun sama ba su taɓa kallon inda bai kamata ba. Ba inda za a ce ga abin da ya kalla ko ga inda ya kalla wanda bai kamata ba, sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, abu na biyar shine wato fifikon zuciya. Duk wani mai kyan zuciya bai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Allah maɗaukaki yana cewa ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Zuciyarsa ba ta taba ƙaryata abin da Allah ya zartar ko abin da ya gani ba. Babu wani abu daga cikin halittar Allah wanda manzo Allah sama ya gani yake masa kallon wato da haka ne da ba haka ba. Kamar da kowa a cikinmu nan sai an same shi da irin wannan abun. Allah ya yi abunsa, amma saboda ƙarancin hasken zuciyarka, wataran sai ka ji kana ganin da haka aka yi da ya fi. Kowa yana samun wannan saboda ƙarancin zuciyarsa. Annabi Muhammad sallallahu wasallama shine cikakken wanda zuciyarsa take kallon duk abin da Allah ya yi, hakan shine ya dace, yanda Allah yake so shine ya dace. Amma duk wanda ba shi ba, to sai shi ɗan ya yi wasa da hankalinsa. Ko a karan kanka ka dube ka ka ci gyaran Allah, ko a kan wani ka dube shi ka ci gyaran Allah, ko a kan wani al'amari ka dube shi ka ci gyaran Allah, ba wanda yake tsira daga wannan, saboda zuciyarsa ba cikakkiya ba ce. Abu na shida shine mai fifikon gaskiya, ya fi kowa gaskiya. Idan aka tambaye ka wane ne siddiƙun siddiƙai, sai ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan duk daga tabbacin Allah ne, Allah ne ba da shaida a kansa. Duk waɗannan abubuwan da nake karanta su, Allah ne ba da shaida a kansa. Ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya magana ta son zuciya. Duk abin da ka ji ya ce ma ayi kaza ayi kaza, Allah ya ce in huwa illa wahayun yuha.
Allah ne yake ce masa ga yanda za ka yi, ko ya turo mala'ika ya gaya masa, ko ya gaya masa a cikin zuciyarsa ya ce ga yanda za a yi. Da manzala ce ga yanda za a yi, ba sai ya ce maka Jibrilu ya saukar da aya ba, ba sai ya ce maka Jibrilu ya zo ya ce masa ba. A'a, zuciyarsa tana samun ilhama, domin saƙon Allah iri uku ne: a turo mala'ika ya zo karan saukar da shi a matsayin ƙur'ani, ko a turo mala'ika ya zo ya gaya masa a matsayin hadisi, ko ya turo ko Allah ya sanya masa a cikin zuciyarsa ya ji ga abin da ya dace, ga abin da ya kamata a yi. To manzo Allah sun sama shine mafifici a cikin waɗannan matakai gaba ɗaya. Abu na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne yake da fifiko wato na haƙuri, na haƙuri. Allah yana cewa alam na sharah laka sadrak, ba mu wanke maka zuciyarka ba. Duk wani abin da ya shafi rabon shaidan, wanda shaidan zai sa shi ya tunzura ya faɗi wata magana da bata kamata ba, to ba a samun ta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu. Baya wa'azi da zafi, baya wa'azi da ɗaga murya, baya wa'azi babu hikima. Idan ka kwatanta wa'azinsa da sauran annabawan da suka gabace shi gaba ɗayansu, sai ka ji duk ya fi su hikima, sai ka ji duk ya fi su haƙuri da waɗanda ake wa wa'azi, sallallahu alaihi wasallam. Ina ma kana karanta tarihinsa, wani abun in ka ji irin haƙurin da ya sai ka zubar da hawaye, sai ka zubar da hawaye. Saboda haka shine mai cikakken haƙuri, ba wanda ya kai shi haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wanke masa zuciyarsa, babu rabon shaidan ko ƙanƙani. Tarihi ya tabbatar lokacin yana ƙarami sai da mala'ika Jibril ya zo ya wanke masa zuciyarsa har sau biyu. To wa za ka samu da irin wannan? Shi kaɗai ne, sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas, shi ne wanda yake da fifiko na ilimi. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan a cikin suratul Najmi. Allah ya ce allamahu shadidul quwa, wanda yake mai tsananin ƙarfi shine mala'ika Jibril, shine malaminsa. Wa yake da malami kamar wannan? Babu shi. Yau idan kana da ilimi, kana gadaran ka ce na yi karatu a gaban malam wane, na yi karatu a gaban malam wane, musamman ya zama fitaccen malami ne wanda aka sani, to shi ne kake jin ɗaukaka ce a gurinka, ka yi karatu a gurin malam wane. To shi a gurin waye karatu? Ya yi karatu a gurin mala'ika Jibril alaihi salam, shi ne yake koya masa. Shi kuma mala'ika Jibril wa yake koya masa? Allah subhanahu wa ta'ala. Wane mutum? Kuma ba shi, kuma ba shaidan a tsakani, baya gewayawa a tsakanin su ukun nan. Shaidan baya da gurin shiga a gurin Allah, baya da gurin shiga a wajen mala'ika Jibrilu alayhi salam, baya da shiga a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga cikakken ilimi kenan. Allah ƙara mishi daraja. Abu na tara shi ne yake da fifikon halitta da kuma halaye. Alkhalqu wal khuluq, haka yake a larabci, alkhalqu wal khuluq, kyan halitta, diri na ɗan adam, babu irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Babu irinsa. Annabi Yusuf alaihi salam ana siffanta shi da kyau, an ce yana da kyau rabin kyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko yana da kashi 1 cikin 4 na kyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kyau dai, tsabar kyau, babu irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.